Bismillahirrahmanirrahim. Safiya babi na 24. Sai ya zamanto cewa daga wannan ranar Zayan ya fara canza, effect na sexual ecstasy ya fara ɗibansa. Tun yana ƙoƙarin adalci da saka Safiya a ransa har ya fara dainawa. Ya zamanto cewa bai ƙara sha'awar haɗa jiki da kowace mace ba bayan Aziza Murtala. Don ita kaɗai take da structure ɗin macen da yake so da kuma iya tarairayarsa yadda yake mafarki a gado. Duk abubuwan da yake so a shimfiɗa Aziza ta haɗa ta kuma ƙware a kansu. Waɗanda tsayin shekara 10 sa na rayuwar aure bai samu ba sai yanzu. Don haka gaba ɗaya Zayansa ya susuce, ya zama mijin da baya ji baya ganin kowa a gabansa yanzu sai Aziza. A bisa magana ta haƙiƙa, Aziza ta gama kiɗima ɗan mutanen rafin daɗi da manyan ƙoramin daɗinta fiye da tunanin mai karatu. Ta susuta shi, ta fidda shi a hayyaci da nutsuwarsa, tana shayar da shi zallar madarar soyayyar da bai taɓa sha a rayuwar auren shi ba. Kai ka ce Aziza ba ta da wani abu mai muhimmanci a duniyarta bayan jima'i. Ko da yake ibadar Allah ba ta gabanta. Sallar asubahi sai rana ta fito ga tsau, sau tari ma sai ya tuna mata sannan take yi. To, Nimfo ce ta haɗu da guru. Domin shi ba architecture guru kawai ba ne, he is also a romantic guru. In suka kule a master bedroom ɗinsa, sai su kai azahar babu ko motsinsa a gidan. Ko fita Zayan ya daina, duk wasu ayyukansu masu muhimmanci ya dakatar da su saboda ya baiwa Aziza lokacinsa da gangar jikinsa. Wannan abu bai baiwa Safiya mamaki ba, don ta fi kowa sanin waye Zayan akan ɗiya mace. Mamakin ta ɗaya ne na yadda mu'amalarsa da ita ta canza daga rana ta farko da ya shiga hannun Aziza ta soma ja baya. Wannan damuwar da yake yi akan damuwarta duk ya watsar. Dan da sadaka yanzu aka ce ya je yana begging Sofi don ta kwanta da shi irin da shi ya san ba zai je ba. Ga inda aka maida shi jariri, baby sama baby ƙasa, har shayar da shi ake da manyan boobs kamar jaririn gaske. Zayan fa ya tafi da yawa, Allah kaɗai zai taro wa Sofi shi. Safiya na gefe tana ganin abu, tana kuma ƙara shaida ko waye ɗa namiji. Da farko kamar Zayan zai yi adalci, amma da aka kwana biyu sai abun ya fi ƙarfin shi. Dan yanzu Zayan da ƙyar da su ɗin lude yake iya takura kansa ya zo ɗakinta. Ya yi mata gaisuwar safe, ita ma ɗin a gurguje. Idan kuwa fita ya yi harkokinsa baya iya awanni 2 cir bai dawo gida ba. Ba don komi ba sai dai irin dirty talks da ake damunsa da su a waya, waɗanda su kaɗai sun isa hana shi sukuni da nutsuwar da zai aikin neman abinci da ke gabansa. Dole sai ya dawo gun amarya Aziza an kashe mata lalurinta, don har ta fi shi buƙata. Wani sirrin Aziza da bai sani ba shine tana amfani da kayan da masu ƙarfi waɗanda Sofi bata ko san da irinsu a duniya ba. Bata kuma da hanyar da za ta san irinsu. Na 'ya'yan manya ne irin su Aziza, sannan tana amfani da turarukan jiki oil perfumes masu kama jiki sosai su fidda mai gida a hayyacinsa, wato turarukan 'yan gayu. Aziza ta yarda da turarukan da Harem Scent kuma tana ganin amfaninsu. Ta yi amanna da cewa turarukan jiki ne na musamman na matan da suka san sirrin mallakar miji da jikinsu, ba boka ba malam, wato su addictive ambergris waɗanda mahaifiyarta Hajiya Nana ke mata odar su daga wajen ƙawarta Hajiya Zainab Mukhtar, kai tsaye suke aiko mata har gidanta a Sunset Estate tun daga Gombe. Yau da safe Zayan ya shigo ɗakin Safiya cikin shirin fita. To a lokacin tana toilet tana wanka, sai ya ɗan zauna ya ɗosana a gefen gadonta yana jiranta. Don duk runtsi baya iya fita da safe bai ga lafiyarta ba, duk da ba kula shi take sosai ba. Ko ya zo tsakanin su kawai gaisuwa ce ta addinin Musulunci. Don ko kusa da shi Safiya ba ta iya zuwa yanzu, balle a kai ga gogar jikin juna. Har lokacin amarya Aziza bata gama kwanaki bakwanta da addini ya bata ba, shi ma kuma baya dosar ta ko ya nanike ta tana dojewa kamar da. Yana zaune yana jiran fitowar Safiya, wayarsa ta yi ruri daga cikin aljihunsa. Ba da wani tunani ba ya amsa a handsfree, daidai Safiya ta fito daga wanka. To da yake ya bata baya bai ga fitowar ta ba sai ya amsa. Ziza yaya dai? Ta ce, Baby ya za ka fita yau da wuri baka yi min wanka ba? Murmushi yayi ya ce sorry baby, ina sauri ne za ni wani supervision na wani estate da gaggawa. Yanzu zan dawo in miki. Kin ji baby? Ta ce to. Ni dai baby gaskiya ban yarda ba ka zo, I'm thirsty gaskiya, ka bar ni sai zikiri nake wallahi kamar in biyo ka. Kafin ka dawo sai gawata in baka zo an yi ko one round yanzu ba. Aziza ce ta faɗi kalaman nan waɗanda suka kusa saka kunnen Safiya kurumcewa. Ta yi suman tsaye na wucin gadi. Ta kai yatsunta biyu ta toshe ihun da dodon kunnenta ya kama yi mata na amsa kuwar ƙazaman kalaman Aziza ga mijinta rabin ranta Zayan yau a kunnenta. Zayan sai zuba murmushi yake yana sosa kai da hularsa. He became 100% aroused ya ce, Okay baby, please hold on. Gani nan zuwa yanzu, ba wani nisa na yi ba kin ji baby?" Da haka ya fice ɗakin Safiya ko waiwaye babu. La shakka Zayan ya manta abin da ya kawo shi ɗakin nata ma a lokacin. Haka ya ma manta da mai ɗakin za ta iya jin su. Tunda a handsfree ya saka kiran, kuma ya manta har sunansa na yanka a lokacin nan da Aziza ta murɗa kambunta ta gama sukurkurta shi da dirty talks ɗinta da ta saba tun zuwanta. Yana ficewa Safiya ta saka a hankali zuwa balcony ɗinta.
Tana tsaye jikin railing ɗin barandarta tana hango shi ya nufi ƙofar shiga sasan Aziza, har lokacin suna waya kamar zai shige cikin wayan. Tun ma kafin ya isa ƙofar tata Aziza ta fito, daga ita sai wata fitinanniyar lingerie suka game a bakin ƙofa suka manne jikin juna. Aziza ta ɗane gadon bayansa, shi kuma ya goye ta suka shige sasanta suna kissing juna. A hankali Safiya ta rusunar da ƙwayar idanunta ƙasa, sai wasu zafafan hawaye suka ɗigo ɗis-ɗis akan babban yatsan ƙafarta. Leɓɓanta suka shiga wani irin karkarwa cikin ƙoƙarin shanye kuka. Wannan kaɗai ya nuna halin azabar da ta samu zuciyarta a ciki a wannan lokacin. Sannan hawayen jinsu take kamar tsakuyoyin barkono a idanunta, sun kuma ƙi daina zuba balle tsakuyoyin su daina cakar mata idanu. Suna neman makarantar da ita daga wannan scene ɗin da ta gani tsakanin Zayyan da wata mace. Amma a take sai ta shiga gaya wa kanta da kanta cewa Zayyan ba shi da laifi. Wannan ita ce haƙiƙanin rayuwar da Zayyan ya daɗe yana so su yi, ire-iren abubuwan da yake so ta dinga yi masa kenan for over a decade, amma bata ba shi haɗin kai ba because she's not that romantic in her nature. Wannan ita ce irin macen da Habibi ɗinta yake kulafacin samu, mai ido a tsakarka. Me za ta yi yanzu da zai dawo da soyayyarta a zuciyar Zayyan? Babu. Ba a bari a kwashe daidai ba. Ta baro kari tuntubani. Zayyan ya ƙara sire mata irin sir ɗin nan domin ya tabbata yanzu shi mutum ne mai bin ƙawar zuciya, wato irin mutanen da duk abin da zukatansu suka ƙawata musu akan mace sai sun same shi sun ɗanɗana hankalinsu ke kwanciya. Ta tsani sake ganinsa, ta tsani sake jin muryarsa, balle sake haɗa jiki da shi. Da tana da yadda za ta yi, da haƙiƙa ta dakatar da shi daga kawo mata wannan munafikir gaisuwar safen wanda babu abin da take ƙara mata sai baƙin cikinsa da ƙunar zuciya. A hankali ta rarrafa ta bar jikin balcony ɗin ta koma zuwa ɗakin barcinta. Safiya ta tsaya a gaban dogon madubin ɗakinta tana ƙarewa kanta da halittar ta kallo. Ta ƙara kallon kanta sama har ƙasa. She is no longer her former self, that beautiful, energetic and elegant Sophia. Domin sai ta ga kamar an ƙara rage mata girman boobs ɗinta da faɗin ƙugunta compared to na Aziza. Ma'ana dai ta dawo rabin yadda take daga ranar da Aziza ta tare a gidansu zuwa yau. Ashe ranar da Aziza ta shekara tare da su suna guma mata wannan baƙin cikin, sai dai Malam da Amisu zo su ɗauki ƙasusuwanta a gidan Zayyan Bello. Don haka washe gari Safiya ta ƙi buɗe masa ƙofar ɗakinta da safe, ta kuma saka key ɗinta a jiki ta ƙi zarewa. Gudun ma kada ya yi amfani da wani key ɗin ya shigo. Da safe ya zo kamar koyaushe ya yi bugun duniyar bayan fitowarsa zai fita aiki a makare yadda ya saba fitowa yanzu very late. Safiya na jinsa ta haɗa kai da bangon ɗakinta tana zabga kuka mai cin ruhi. Da ya tabbatar Safiya ba za ta buɗe masa ƙofa ba yau, kuma ya tabbata tana jinsa, sai ransa ya ɓaci, amma duk da haka ya kasa tafiya ya ƙyale ta don yana jiyo sautin kukanta. Ya koma ɗakinsa ya ɗauko safayan makullinsa ya zo ya saka. Yayyayi ya buɗe key ɗin ya shiga, sai ya gane ta bar nata a jiki. Zayyan ya soma magana cikin lallashinta yana roƙonta ta buɗe shi, lafiyarta kawai zai gani, ba ɓata mata rai ya zo ya yi ba. Zayyan ya yi ma Safiya rantsuwa kan cewa bai san me ya yi mata ba jiya da ya ɓata mata rai har haka. Ya ce ta yi wa Allah ta buɗe masa ƙofa su gaisa, ba zai iya fita gidan bai ganta ba, bai ga lafiyarta ba. Safiya ta san idan ta sake ta buɗe ta gan shi a gabanta tana iya ji masa ciwo ta hanyar mummunan yakushi da faratanta waɗanda rashin natsuwa ya sa ta kwana biyu bata samu yankewa ba. Don sai ta tabbata ta yi wa fuskarsa kace-kace da farata zuciyarsa za ta huce daga abin da ta ji yana yi a waya jiya da wata yarinya. Da haka ƙin buɗewar ta rabu da shi ya fi buɗewar zame musu alheri. Ta koma ta jingina bayan ta jikin ƙofar da yake buga, hawaye a fuskar ta shaɓe-shaɓe kamar an kwance famfo. Shi ma jingine yake jikin ƙofar ya kasa tafiya ayyukansa, yana ci gaba da magiyar roƙonta kan ta buɗe dan ya tabbata yau laifinsa babba ne a gun Safiya. Ya ce zai amshi duk wani laifi da take tuhumarsa a kai, zai kuma ba ta haƙuri sai ya tabbata ta huce. Shi da kansa da ya gaji da tsayuwa da magiya tsayin kusan awa guda sai ya bar gidan, ransa a matuƙar ɓace da abin da Safiya ta yi. Bayan kwana 7 ya kama yau zai bar hannun amarya, wato Aziza ta gama kwanaki bakwanta da addini ya bata a matsayinta na budurwa. Yau zai koma ɗakin uwar gida na Safiya. Tun ranar da Safiya ta ki buɗe masa ƙofa ba su ƙara haɗuwa ba. Yau Aziza su ta wuni a gidanta ba kuzari ba walwala, fuskar ta murtuk sai kumburi take. Ta tsani wannan Safiyan saboda yadda Zayyan ya damu da ita duk da ba sa tare, domin baya awanni biyu bai ambaci sunanta ba, ko cikin hira ne zai ce mata Safiya kaza, Safiya na son kaza, Safiya ba ta son kaza. Ji take kamar ta shaƙe ta ta mutu ta bar mata Zayyan ita kaɗai. Su ci gaba da cin karensu babu babbaka su kaɗai da cin duniyarsu da tsinke. Su dawwama tare da ita cikin wannan zumar soyayyar tashi.
Ba zancen raba kwana. Wani irin son Zayyan Aziza take yanzu har kamar hauka, kamar ta cire rai ta bashi, wanda a sanda ya zo mata da zancen aure ba ta yi masa irinsa ko kwatankwacinsa ba, saboda jin yana da mata. Sai ta sa a ranta rainon wata za ta aura kawai, bai iya soyayya ba. Sai yanzu ne ta san girman kyautar da Allah ya yi mata, bayan sanin waye Zayyan ɗin. Ba kowa ba ne sai shalelan mama mijin Safiya, wanda ya kamata ta ce lallai uwarsa ta iya yi wa mata haihuwar miji na alfarma da liƙawa a goshi, wanda a ko'ina za ta iya tunƙaho da shi a cikin tsararrakinta, za kuma ta yi wa sauran mata ƙwalele da kasancewarta matar Architecture Zayyan Bello. A kowane wayewar garin Allah ta dube shi yana barci da ita a bisa ƙirjinsa ko yana making love da ita, sai ta ƙara jinjina wa wautar matarsa. Wannan kyauta ce kawai Allah ya ɗauko ya bata har gidan ubanta, tamkar gasasshen tsuntsu daga sama. Ba da tsumi ko dabarar ta ba, irin dai mijin da take mafarkin samu, wanda ko a mafarkin ma bata zaci akwai irinsa a duniya ba sai ko a duniyar mafarkin. Wannan kuma sexual bond ne wanda nan da nan yayi binding ɗinsu together. Ko shi ma ya tabbata zai yi kewar fitsararriyar fitsararriyar maitacciyar soyayyar matarsa Aziza. Bai taɓa ganin mace expert a gado irin Aziza ba. Komai na halittarta da ɗabi'arta daban da na sauran mata. She's more than enough for him. In dai son jin daɗin rayuwa namiji ke aure, ba sauran muhimmanci dalilai ba, to Aziza ita ce kat ɗin jin daɗin da miji yake so. Ta iya tafiyar da shi a shimfiɗa. Ya tabbata idan ya koma gun uwar gida Safiya zai yi kewar mayatarta da insatiable sexual nature ɗinta. Daga ƙarfe 5 na yamma Aziza za ta fita girki, Safiya ta karɓa. Tun tarewar Aziza a gidan Zayyan take away yake sayo musu su ci saboda ba su ma da lokacin shiga kicin. Kusan koyaushe suna jaraba da juna. Nimfo da Guru cin amarcin suke da gaske, sai dai ya aiko oda a kawo musu daga Cilantro da ke Maitama, wanda shine zaɓin Aziza. Har ƙarfe 8 na dare Zayyan bai bar ɗakin Aziza ba, shi da ya kamata a ce tun yamma ya bar ɗakin. To, ina sarkin romansiyar za ta bar shi ya fito ma, tana can ta manne masa, sun yi soyayya kamar ba gobe, kamar ba za a rage wa jibi ba. Da ƙyar da suɗin ludayi da magiya. Zayyan ya samu Aziza ta sako shi lokacin wajen ƙarfe 10 na dare. Shi ma din idanun Baba Bello ya tuna suna kallon shi cikin tsare gida. A ranar da yake bashi amanar Safiya da irin nasiha da ya sha yi masa na ya riƙe amanar ta koyaushe suke a hira a kanta. Tuni Safiya ta yi barcinta don ba ta ma da masaniyar cewa yau ne za ta karɓi girki. Tunda ba lissafa kwanakin da ya yi a gun amarya take yi ba. Ta kuma rufe ƙofar sasanta baki ɗaya tun kafin magariba. Don haka da nashi kitsin ya yi amfani ya shigo gidan. Jin komai tsit sai wucin air conditioner bai bashi mamaki ba don ya santa da wuri take barci, musamman in baya nan. Abin da ya bashi mamaki shine da bata san cewa yau za ta amshi girki ba. Rashin damuwar Safiya da shi yanzu har ta kai hakan. Ko cokali bai gani akan dining ba, mai nuna ta tanadar masa abincin dare ko ta yi wani shiri na murnar tarbarsa. Ya hau jan santala-santalan yatsun ƙafafunta da hannunsa suna ba da ƙara ƙas-ƙas yana kiran sunanta softly ta hanyar jansa sosai. "Sophie, please tashi mana, wannan wani irin barcin wuri ne?" Safiya ta soma ƙoƙarin buɗe idanunta a kansa a hankali, sun yi luhu-luhu don nauyin barcin da take cikinsu. Ta yi mamakin shigowarsa ɗakinta a daidai wannan lokacin, domin da safe ya fi shigowa ya gaishe ta ya ga lafiyarta ya fita. Tun zuwan Aziza ita da shi ba su ƙara haɗuwa a irin wannan lokacin ba. Sun koma kamar masu wasu baƙin juna. Ganin ta buɗe ido sosai ta kuma miƙe ta zauna, sai ya zauna a gefen gadon yana tambayar ta. "Ko zan samu abinci a gurinki ko ya ne Sophie? Dare yayi bana son fita ko yin oda daga Cilantro cikin dare." Safiya ta miƙe zaune sosai tana gyara rufar duvet ɗin. Riga da wando ne a jikinta na barci kalar purple masu ɗan kauri na mata, jikinsu kamar na Musa dan laushi. Ta ƙara jan duvet ɗin sosai ta rufe jikinta ta koma barcinta. Uffan wannan Sophie bata ce masa ba. Zayyan ya janye bargon gaba ɗaya ya jefar gefe ya ce, "Yau Safiya gani ki kashe ni kawai ki huta, tunda kin tsane ni ba kya so ko gani na don na raya sunnar Annabi. Auren da yardarki da amincewarki 100% aka yi shi, to why the sudden changes? Lokaci ɗaya kin canza mini kamar baki taɓa so na ba." Dole Safiya ta tashi zaune tana matsatsaka idanunta, ta nemi barcin ta rasa. Da alamu yau rigima yake ji kuma ita ta kawo shi. Ta ce, "Babu abin da na canza fa, kawai na fi jin daɗin privacy ne malam, kuma wallahi a kwanakin nan bana son yawan magana ko hayaniya." Cikin matuƙar takaici da mamaki Zayyan ya ce, "Ni ne malam ko? Ni ne mai hayaniya? Safiya, ni kika zaɓi privacy fiye da ganina ko? Ni ɗin?" Ya faɗa cikin nuna kansa da ɗan yatsansa ya ce, "Sabbe ni yi haƙuri idan gaskiya ta ta ɓata miki rai." Yau da yana shan sunaye kala-kala ya ce a ransa, a fili kuma ya ce, "To tashi ki bani abinci shine kawai zai sa na haƙura." Ta ce, "Na rantse da Allah ban girka komai ba, a ciki na ma ban ci ba, balle in ba wani, dan na san ba a nan kake ci ba tunda kana da mai baka yanzu." Ya ce a ƙufule, "Har yau ranar girkin naki?" Wata 'yar dariya Safiya ta yi mai baiwa miji haushi wadda ta yi bala'in kula da Zayyan ta ce, Girki na kuma? Ai ni bani da girki yanzu a gidan nan, wannan sai yara sabon jini. Tuni ni na girma da wannan abun. Can ga su gada. Zayyan ya ƙulu iya ƙuluwa, ya fusata iya fusata ya ce, "Look Sophie, we are not kids, zaki bani abincin ne ko in fita in saya?" Safiya ta runtse idanunta tana hango yadda Aziza ta manne shi ta maƙalƙale shi suka shige ɗakinta suna tsatsubar bakin juna. Kawai ta ji bata da wani sauran buri ko so ko fata akan Zayyan yanzu. Ta buɗe jajayen idanunta da ke cike da barci sosai a kansa ta ce, "Malam, you can go back to where you came from. Ku ɗora daga inda kuka tsaya. Ban yi wani girki da kai ba ne. Hasali ma bana ƙirga kwanaki. Rayuwar da aka yi a baya ta ƙauna da soyayya ba irin ta ake yanzu ko za a ci gaba da yi yanzu ba. The narrative has changed. Don haka ni ban san yau za ka zo ba, tunda baka tara mu ka ce ga ranar da kowacce za ta dinga yi maka girki ba ko kwanakin da za mu dinga yi a girkin. Duk wani abu na al'ada da ake yi na zuwan amarya, ni wanne aka yi min a ciki da zai sa in san ranar girki na? Ka yi wa Allah Zayyan ka bar ni, ban cika son tsananta magana ba a kwanakin nan. Taimaka min ka koma gun matarka." Zayyan ya fusata, yau shi Safiya ta daina so take kora don kawai ya ƙara aure. Ita kuma tana ganin shi bai ma san me take ji a nata ran ba. Jin daɗin da take cikin ƙarin aurensa kawai ya sani. Maimakon ya kwantar da kai ya yi lallashi kamar yadda ya kamata, ita kaɗai ta san yadda zuciyarta ke tarnaƙi, kaɗan take jira ta fashe da kuka, auren duk ya fita ranta. Ganin canzawar kamanninta shi yasa bai ƙara magana ba, sai kawai ya ɗauki filo ɗaya a gadonta ya jefa kan sofa ɗinta, ya kwanta da kayan jikinsa da komai, bai koyi tunanin canza su zuwa na barci ba, a haka ya yi kwanciyarsa. Dama kuma Aziza ta tara masa gajiya, haka ya samu ya yi ta ramuwar barcinsa cikin sukunin zuciya wanda bai sami yi a ɗakin Aziza ba, har da wani irin contentment yake ji a cikin barcin in ya tuna a ɗakin Safiya yake yau. Ji yake kamar ya baro wani baƙon wuri da baya sakewa. Har lokacin sallar asubahi ya fita Zayyan na barci. Safiya ta tashi ta yi sallah ta yi lazumi, duk bai ko motsa ba. Da farko ta ki tashin sa ne don haushinsa take ji, sai kuma ta tuna hukuncin tata sallar in bata tashe shi din shi ma yayi ba. Idan kuma ta kula shi ya samu damar yi mata surutan da yanzu ya daina burge ta sam, sai kawai ta ƙura karatun Ƙur'ani cikin Suratul Anfal daga cikin digital Qur'an ɗinta da ƙarfin sauti kamar ta fasa ɗakin, kuma dole shine abin da ya tada shi ba shiri yana mutsuttsukar ido. Ya kalle ta tana shafa lotion ɗinta, fitowar ta kenan daga wankan safe. Ruwa yana gangarowa daga cikin gashinta da ta wanke tas da kumfar shampoo ɗin Bergamot. Kewar Safiyan shi ta kama shi, ya tuno lokutan walwalarta da fara'arta da ke sa shi nishaɗi. A baya in wani ya ce zai iya kwanaki 2 ba tare da ita a gefensa ba, ba zai taɓa yarda ba. Yau kuwa kwanan shi 7 cif bai raɓe ta ba. Man da take shafawa normal lotion ne, shine lotion ɗinta na dindindin, wato Nivea Radiant Beauty. Shi take matsawa tana shafa a hankali a gaɓoɓinta cikin rashin kuzari, a lallausar fatar jikinta. Zai iya shiga matuƙar kakabi a cikin ransa. Yau Safiya ce babu abin da ya dame ta da presence ɗinsa a kusa da ita. Lallai ya yarda kishi yana lalata soyayya. A kasalance da jiri a tare da shi ya miƙe ya shiga toilet ɗinta. Sai da ya yi wanka sannan ya ji ƙwarin jikinsa. Ya fito daga shi sai short a jikinsa. Yana tsane kansa da towel fari sol. Sophie ta ɗaga kai tana satar kallonsa, sai ta kamar yau ta fara ganinsa saboda kyan da ya yi. Ya ƙara ƙuruciya, shi ɗin ne dai Zayyan ɗinta yana nan yadda yake. Amarya bata gutsurar mata komai a jikinsa ba. Haka nan ta ji kunya ta kama ta da suka haɗa ido. Ya kama idanunta red handed, idanunta suna satar kallonsa. Kunyar da ba jimawa ta rikide zuwa tsananin haushi da ɓacin rai. Bata san lokacin da ta yi tsaki ba ya ce, "Hey ma'am, are you hissing at me? Tunda ba za ki gaishe ni ba, sai satar kallon kyakkyawan barumen mijinki Zayyan. Bari in koma matar ni in gaishe ki da dukkan harsunan duniya. Assalamu alaiki ya habibti. Good morning, apple of my eyes. Good morning, my alter ego, my co-architect. Ina kwana masoyiyata. Ekaaro, sabahul khair." Zayyan ya jero gaisuwar cikin yarurruka daban-daban na Nasara, Larabci, Hausa har da harshen Yoruba. Ya rasa da wani irin language ya kamata ya rarrashi Safiya. Safiya ta yi kamar bata ji shi ba, amma a ranta ta amsa na farkon, wato sallamar Larabcin, tunda amsa sallama ga musulmi wajibi ne a cikin addini. Ya ƙwace lotion ɗin daga hannunta, ya matso kaɗan a tafin hannunsa wai zai ƙarasa shafa mata. Ya janyo ta jikin shi yana murza mata man a gadon bayanta. Murzar tashi mai tarin manufofi, wato invitingly da rarrashi yake shafa mata man. Yana kallonta da kallon da a baya ke ribatar zuciyarta ta amsa tayinsa ko da ba ta so. Amma yau cikin sauƙi ta zame jikinta ta miƙe daga jikinsa ta bar wajen zuwa gaban closet ɗinta ta zaɓi kaya ta sanya. Kicin ta nufa da niyyar ta haɗo masa tea da simple abin da za ta iya. Tana roƙon Allah ya gafarta mata yunwa da ta bar Zayyan ya kwana da ita daren jiya. Amma jiyan ji kawai ta yi ba za ta iya bashi komai nata ba, ba abinci ba har murmushinta. Saboda zuciyarta ta riga ta sallama shi, musamman in ta tuna su biyu ke da shi yanzu, su biyu za su dinga sharing ɗinsa. Sai ta ga babu amfanin komawar kamar yadda suke a baya.
Sawwa-sawwa dai soyayyar da ke zuciyarta akan mijin nata ta riga da ta ji mugun targaɗe. Ta karye, ta kuma goce ƙashi daga muhallinta na baya. Ta kawo breakfast har kan dining ta ajiye masa. Ta yi kamar ba za ta yi magana ba ganin yana waya da Yaya Zubaina. Sai da ya kammala ya ce ma Zubaina, "Ga Safiya ɗin." Da farko kamar ba za ta amshi wayar ba, sai ta tuna.